على خاتم الأنبياء والمرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau za mu ɗora a darasinmu na ƙarshe kenan a wannan majalisi na rabon gado a wannan masallaci Masjid al-Ansar, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da shekarar 2023 miladiya. Za mu tashi babu mallahun nisfu, man yarithu nisf kenan. Yanzu za mu yi magana akan cikin magada wane ne ake raba gado gida biyu a bashi. Ku gane wannan zai taimaka muku ƙwarai wajen sauƙaƙa muku rabon gadon. Yanzu duk wanda za mu faɗa, to shi in dai mamaci ya mutu, to ana raba gado gida biyu ne a bashi rabi. Malam ce fannisfu fardu khamsatin afradi, الزوج والأنثى من الأولاد، وبنت الابن عند فقد البنت، والأخت في مذهب كل مفتي، وبعدها الأخت التي من الأب عند انفرادهن عن معصب. Malam ya fara yi mana bayani dangane da man yastahiqqul furud, waye ya cancanci faradi rabo, sai ya ambata mana ashabun nisf. Yace fannisu fardu khamsatin afradi, rabin dukiyar mamaci kaso ne na wasu mutane guda huɗu. An ya ce afradi yana nufin munfaridin, mutane ne guda biyar, kowane ɗayansu ya cancanta a bashi rabon dukiyar mamaci, a raba ta gida biyu a bashi rabi. Ya ce azzauju wal unsa min al auladi. Azzauju, idan mace ta mutu mijinta yana iya cin rabin dukiyarta, amma kar ku manta kowanne aka faɗa akwai sharaɗi, ba miji kawai ba, ba kuma koyaushe ba, amma dai ka rubuta ka ajiye miji na mata. Kaga in an ce azzauji ana nufin mata ce ta mutu kenan, ba zai yi in uwa ta mutu a ce azzauji ba. Yanzu muna magana akan matarsa ce ta mutu, shine mijin. Miji yana cin rabin dukiyar matarsa idan babu far'un waris. An gane ko? Yawwa. Indan firadihi anil waladi wa waladil ibni. Wannan shine riƙe karatun. Mun yadda miji zai ci rabin dukiya, amma in ya zama shi kaɗai ne, matar tasa ba ta da ɗa ko kuma ba ta da ɗan ɗa. Ɗan ɗan nan namiji ne ko mace, na wannan mijin da ya aure ta ne ko kuma wani mijin daban. Kai, haɗɗan zina zan yi bayani. Mijin mata yana cin rabin dukiyar matarsa idan ya zama shi kaɗai ne ƙwal, babu far'un waris. Zan ta maimaita far'un waris, ina nufin wato wani magaji, wani reshe wanda ya iya gadan wannan matar. Idan aka samu miji, a in matar ba ta da ɗa, sai in matarsa ba ta da ɗa, ba ta taɓa haihuwa ba, ko kuma ta haihu ɗan ya mutu. A lokacin da miji zai ci rabin dukiyar matarsa sai in ba ɗa. Kenan kaga ɗanka matsala ne da zai hana cin dukiyar uwarsa da ta mutu, ya hana ka ka ci da yawa. In dai akwai ɗa zai baka mushkila wallahi. Ana tambaya a ce to wai Dama akwai wani lokacin da ɗa yake zamantowa matsala? Ƙwarai kuwa, lokacin da matarka multimiloniya ce ta mutu, malam, ka gama kimtsa za ka ja kaya, ka zo ka zauna a layi za a raba a baka, sai a ce kash, ai baka da maganar rabin dukiya tunda matan nan tana da ɗa, kuma ka ji ɗan nan ba wai shi kaɗai ba, ƙaddara ba ta da ɗa, ɗan ya mutu, ashe kuma ta yi ɗa, ɗan shi ma ya je ya yi aure, ashe yana da ɗa ko yana da ɗiya. Matuƙar kenan tana da jika, shine waladul ibni. An gane? Sawa'un kana zakaran aw unsa. Kenan za mu ce miji zai ci gadon matarsa rabi idan ba ta da ɗa ko jika. Jikan kan ma mushkila ne, sai tashe ka daga cin rabin nan ya danna ka wani wurin. Allah sa ana ganewa. To shine malaman suka ce, a to wai wannan ɗan ana nufin ɗanka da ka haifa da ita matar taka, ko ko ɗan agola da ta zo maka da shi daga gidan wani mijin da ta aura ya mutu ko ya sake ta, duka, ko ɗanka naka ko ɗanta na wani mijin ba kai ba, yana hana ka kace rabin dukiya. Kai, in aka bincika matan nan ta taɓa yin zina, tana nan da ɗanta ɗan zina yana yawo a bakin kasuwa, wallahi ba zai bari ka ci rabin dukiyarta ba, kana ci zai kai ka wajen alƙali. فالنصف فرض خمسة أفراد الزوج والأنثى من الأولاد. Kaga dole yana buƙatar sharhi da bayani. Azzauji, kun ji yanzu, kun ji sharaɗin miji ya ci rabin dukiya, ka riƙe ko? Inda adami far'in waris. Na biyu, duk mutumin da ya mutu ya bar albintu, ya ɗaya, Allah ya kaddara kai a rayuwarka yarka ɗaya ne, sai ka mutu, kawai za a raba miliyan 1000 da ka tafi ka bari, sai a bata rabi kawai. Albint wa alwahida. To ita ko da babu ita, sai aka samu ɗanka yana da ya mace, tana iya tsallakowa ta zo matsayin ‘yarka, jikarka kenan. Jikarka ma tana iya cin rabin dukiyarka, ita ce bintul ibni. Amma bintul ibni inda faqdil binti. Ana ku ganewa? Na biyu, wanda zai ci rabin dukiyar mamaci, idan mutum ya mutu ya bar ‘yarsa mace ƙwaya ɗaya, ta ci rabin dukiyarsa kaf, amma ba ita kaɗai ba. In babu ita, sai aka samu ashe ɗanka ya taɓa yin aure, shi ma yana da ‘ya mace, ba kowa kuma ba ɗan. Daman ai jika yana cin gado ne idan ubansa baya nan. To sai aka samu wata jikar ka mace, wannan jikar ka mace tana iya cin rabin dukiyarka idan babu ‘yarka mace. Kun ji na biyu? Al'ukhtu ash-shaqiqa. الزوج والأنثى من الأولاد. Kun gane al'unsa min al'auladi? Me yake nufi? ‘Yar mace, saboda waƙa ne. Eh, ‘yarsa mace shine na ce muku albintu. Ai al'unsa min al'auladin nan ana nufin albint ne. To akwai wata, na gaya muku wa bintu libni inda faqdil binti, ba na gama da nan ba. ‘Yar ɗa in ba a samu ‘yar ba. Waluktu fi mazhabi kulli mufti. Al'ukht, ‘yar uwarka tana iya cin rabin dukiyarka, ana nufin al'ukhtu shaqiqa, ‘yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya fa, ba ‘yar uwarka uwa ɗaya kaɗai ko ‘yar uwarka uba ɗaya ba. Al'ukhtu ash-shaqiqa, ‘yar uwarka wacce take Da babanka da mama kun haɗa, wato ban sunan shi, a uwa da uba gabaki ɗaya. To sai daɗa ƙarawa ce wal ukhtu min al abi, al ukhtu min al abi, yar uwarka da kuke uba ɗaya, ma'ana wanda suke da ƙarfi bayan yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya, to akwai kuma me in babu ita ta kauce sai a ɗauko yar uwarka uba ɗaya inda haka ne faqdi shaqiqa, idan babu shaqiqa, ma'ana haka ma ya fi daɗi Allah. Yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya za ta ci dukiyarka rabi, ita ma da sharaɗi inda fakri wato adami far'in waris. Sannan kuma in babu ita sai a ɗauko yar uwarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya in babu shaƙiƙa. Waɗannan mutane guda huɗu da na gaya muku dukkansu suna cin rabin dukiyar mamaci in ina zuwa idan ba ni sunan shi, idan su kaɗai ne, matan nake nufi, idan babu wanda zai musu asifci daga cikin maza. Afrad ana nufin ɗaiɗaikunsu, kun ga zauji dai ɗaya ne, yawwa. Amma waɗannan sharaɗi za su ci wannan gado ne idan mutum ya zama shi kaɗai ne babu kowa. Amma in an samu wannan far'un waris da na yi bayani, to babu maganar cin wannan gado ɗin. To sai ce ashabul rubu. Wannan na ɗan tsatsallake abubuwa saboda mu ɗan ɗauka da yawa, amma kun duba ɗan littafin ku da sharhi a za ku ga bayani. Na farko dai maganar infirad ɗin nan, su zama su kaɗai. Idan aka samu al'ibnu ma albint, kaga zance ya tashi. Yarka tana da ƙani ko yaya, ko ibnul ibni ma'al wa bintil ibni, ko ashaqiqa ma'a ashaqiqa, shaqiqa ce guda biyu, ko ɗan uwa min al'abi, duka wannan za su lalata tsarin. Idan an samu asibi za ta ci gado ne tare da shi, kenan asibin zai rage mata ƙarfi. Zan zo ne bayani akan me ake nufi da asibci. Duk wannan da ijma'in malamai ne. Haka Qur'ani ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Yanzu an fidda waye a nan, wa ake magana? Walakum nisfu ma taraka azwajukum, namiji ake nufi, azzauju ne. Qur'ani ya ce duk miji idan matarsa ta mutu yana da rabin dukiyarta in lam yakul lahunna walad, shine adam wujudi waris, idan ba ta da ɗa. Allah ya ce wa in kanat wahidatan falahan nisfu. Na ce maka albintu za ta ci gadon ubanta in ita ɗaya ce, shi yasa Allah ce wa in kanat wahidatan, tana da rabi. A can kuma walahu ukhtun, mutum ne ya mutu, walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ya mutu ya bar yar uwa, to tana da me? Rabin abin da ya bari. Kaga duk Qur'ani ne ya fitar. Malamai sun yi ijma'i cewa waladul ibni, ɗan ɗa, ɗan ɗanka, jikanka kenan, namiji ne ko mace, qa'imun maqamal waladi fil irsi wal hajbi wat ta'sib, yana hawa kujerar babansa 100% wajen cin gado, wajen hajabi, wajen ta'sibi. Azzakar kazzakar wal unsa kal unsa. Da Allah ya ce walaha walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak, ana nufin al ukhtun nan malaman tafsiri suka ce al ukhtu min al abawaini, al ukhtu shaqiqa kenan, ko kuma in babu ita al ukhtu min al abi.
Amma dunal ukht min al ummi, banda uwa, banda yar uwarka da kuke uwa ɗaya. Zan ƙara bayani a nan don ana samun matsala. Yanzu ka yadda cewa yar uwarka za ta ci rabin dukiyarka ko? Amma kai in an ce yar uwarka da za ta ci rabin dukiyarka, wace yar uwar ake nufi? Shaƙiƙa. Saboda me? Allah ya ce walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Qur'ani ne ya faɗa. To a fashin baki a bayani aka ce farkon yar uwar da za ta ci gadon karabi shine al-uktu ash-shaqiqa. Idan ba a same ta ba sai wa? Sai li abi, yar uwarka da kuke uba ɗaya. To abun mamaki malam, yar uwarka da kuke uwa ɗaya ba ta da ƙarfin da za ta iya cin rabin dukiyarka ko da babu waɗannan guda biyu. Shi sa ita ba a ma kawo ta ba kwata-kwata. Al'uktu li'um babu bayaninta. Za mu zo bayani insha Allah da tattaunawa a kai lokacin da muka zo bayanin ashabu as-sudus. Ita ma al'uktu shaqiqa fa ba ta cancantan ta ci gadon a ɗan uwanta da ya mutu, yar uwarka uwa ɗaya uba ɗaya, sai da wasu sharuɗa. Na farko babu mu'assibi wal musawi. In mu'assibi ya zo zan yi bayani akan ta'asib insha Allah. Babu asali kaman uba, babu alfar'ul waris. Sannan al'ukht li ab ita ma ba ta cancantar ta ci gadon sai da sharaɗi guda biyar, waɗannan guda huɗu da muka faɗa. Sannan kuma sharaɗin ta ci rabinka shine adam wujud al'ukht ash-shaqiqa. Sai in babu al'uktu ash-shaqiqa to shine za ta ci wannan gado naka. To ana cewa ta'asib, ta'asib, ta'asib a rabon gado, al'asaba, al'asaba da sauransu. Bari mu ɗan yi bayaninsa don ya sama mana sauƙi wajen in na ce asibi ko asibci an gane me ake nufi. Malamai sun yi bayani akan ma'anar ta'asibi, sababin ta'asibi, asibci, kashe-kashen asibci. Akwai asibci bin nafsi, bil ghairi, ma'al ghair. Akwai hukunce-hukunce da suka shafi asaba, magada asaba, jihatul usuba din, ina ne ake yin asibci, yaya asibai suke cin gado in suka haɗu. Akwai hukunce-hukunce da suka shafi a usubatul wala. Akwai kuma lokacin da rabo guda biyu, faradi guda biyu ya haɗu, ko asibai guda biyu, ko fardi tare da ta'asibi ga mutum ɗaya, ya za a yi da sauransu. To menene ake nufi da at-ta'asib a lugha? At-ta'asib ainun sadun ba, asaba ya asibu asban. Akan ce ashai'u shaddahu wa tawahu wa lawa, ɗaure abu, a ɗaure abu shine asaba, naɗe abu asaba. Shi yasa ake cewa ijtama'u wa ahatu bihi, wanda suka haɗu suka kewaye mamaci, asibai kenan. Asabahu a larabci shaddahu bil isaba. Akan ce asabahu ana nufin shaddahu bil isaba, ya ɗaure shi da rawani. Shaddahu bil isaba ay shaddahu bil imama. Kenan in kun lura sunan asaba din yana nufin ɗaurewa, kamar kewayewa mamaci, wanda suke kewaye da mamaci asibai. Akan ce asabatul rajuli saboda su ne alladhina yuhituna bihi, wanda suke kewaye da mamaci.
To waye asaba na mamaci? Waye suke kewaye da mamaci sun sa ido, ‘yan ƙwaƙwaf-ƙwaƙwaf dab da mamaci? Banuhu, ‘ya'yan mutum asibansa ne, ‘ya'yansa, aba'uhu iyayensa asiban shi ne, qarabatuhu danginsa na kusa maza, kuma maza danginsa maza wanda suke ta ɓangaren uba. Kar ku manta ba ta ɓangaren uwa ba. Zan daɗa maimaitawa. An ce asabatu almayyiti, wanda suke kewaye da mamaci na kusa da mamaci su ne asibansa. Asibansa na farko banuhu, aba'uhu iyaye, qarabatuhu zukuru dangin mamaci amma maza. In an ce asibi ne dangi namiji, dangi namiji kuma ta ɓangaren uba, dangi namiji ta ɓangaren uba. To me yasa in an ce at-ta'sib a larabci ana nufin al-irsu bila taqdir? Su waɗannan su ne mutanen da suke cin gado ba tare da an ƙaddara ga iya abin da za su ci ba. Sai ka ji an ce ya cinye da asibci. Ka gane? Shi ba a ƙaddara ba, ba a iyakance ba. Al'asabatu su ne alwarisuna bila taqdir kawai. Al'asaba alwarisuna bila taqdir. At-ta'sib shine al-irsu bila taqdir. Al'asabatu alwarisuna bila taqdir. To me sababin mutum ya zama na kusa da mamaci ya kewaye shi? Sababi ne guda biyu, annasabu walwala, ko dai dangantaka ko kuma walittaka. To suwaye al'asabatu bin nasabi? Suwaye waɗanda suke kewaye da mamaci ta hanyar dangantaka? Shine jami'ul qarabati zukur alwarisina, dukkan danginsa na maza, duk dangin mamaci maza. Ina maimaita muku, ina cewa asaba, ina cewa maza, maza, maza wanda za su ci gadonsa, amma banda auladul ummi, banda 'ya'yan uwarsa, danginsa ne amma ta ɓangaren uwa kenan. Alwarisuna ma ada auladil ummi, banda su. Daga cikin su akwai albanatu, ‘ya'ya mata, banda su. Banatul ibni, ‘ya'ya mata na ɗanka namiji, ba asibai ba ne, wa in nazalu. Ash-shaqa'iq wal akhawatu min al-abi, duka. Sai kuma al'asaba bil wala'i. In an ce alwala, kaman wani ya yanta wani, ba ya zama waliyinsa ba, ya zama majibincin al'amarinsa, shine alwala. Al-mu'tiqu, wanda ya yanta wani, da mu'tiqa, macen da ta yanta wani, da asabatuhuma bin nafsi kuma. Akwai aksamul asaba, kashe-kashen su. Asaba bin nafsi, asaba bil ghairi, asaba ma'al ghairi. Asaba bin nafs mutum 14 ne. Wannan duk asibai ne bin nafsi, amma al-ibnu, ibnul ibni, ibnul ibnul ibni, ibnul ibnul ibn, ibnul ibnul, wa in nazal. Dan da dan dan da dan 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 da dan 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 da dan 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 da. Wannan har iyadu wannan asibi ne bin nafs. Akwai uba asibi ne bin nafs, kakanka asibi. Kun ga duk maza ake kawa.
Kaga wannan duk a kewaye suke da mamaci. To wanda yake asibi shine kewaye da mamaci. Al'akhu min al'abi, ga ɗan uwanka uba ɗaya, kaga ɗan uwanka ne wanda ya zo, me ya sababin yan uwantakanka da shi? Babanka. Kai yanzu ɗan uwanka da kuke uba ɗaya, me dalilin haɗuwarka da shi? Inda ba dan akwai ubanka ba, ba ruwanka da shi yayi. Kenan uba ne haɗa ku, shine sababi. To shi ma yana iya cin gado. Al-ibnu ibnu al-akhi shaqiq, kaninka uwa ɗaya uba ɗaya ko yayanka uwa ɗaya uba ɗaya, yana da ɗa namiji, shi ma asibi ne bin nafs. Ibnu al-akhi min al-abi, sai ɗan ɗan uwanka uba ɗaya. Sai al'ammu shaqiq, babbanka da shi da babanka uwa ɗaya uba ɗaya, al'ammu min al'abi. Kaga abun dabaru ne ko? In an ce uwa ɗaya uba ɗaya sai a ce li abi. Wai ina na uwa ɗaya koransa ake yi. Daman na gaya muku tun a rabon gado, yawanci fa ɗan uwanka uwa ɗaya fa bai da fawa, ba a fiye magana shi ba. Akwai ibnul ammi shaqiq, ka duba ma fa har ɗan gidan baffanka uwa ɗaya uba ɗaya da babanka ya samu shigowa, amma ɗan uwanka ko ɗan ɗan uwanka wanda yake uwa ɗaya baya ciki. Ibnul ammi min al-abi shi ma al-mu'tiq wanda ya yanta, sai al-mu'tiqa wacce ta yanta wani. Duka amfanin ambata muku wannan, duk mamacin da ya mutu yanzu wannan su ne asibai ko? Yanzu daga yau an ce asibi waɗannan, to kaga akwai buƙatar ka haddace su gaskiya. Gashi nan ana rikodin da kaset da bidiyo za mu ba ku, sai ku je ku yi ta fama. To amfanin waɗannan malam, an ce wani asibi ne bin nafsi, idan ka mutu haka duba ba kowa sai shi kaɗai, duka dukiyarka gaba ɗaya ke tattara a bashi. Kowane ɗaya a cikin wannan matuƙar ka mutu shi kaɗai ne, idan farada zai cinye dukiyarka tas, da motocinka da gonakinka da gidaje da komai zai kwashe. Amma ka duba abin mamaki, aka ce in yarka, idan ka mutu ka bar yarka mace guda ɗaya, iyakacin abin da za ta ci me? Rabi. In kun lura a cikin al'asabatu bin nafsi dukkan su gaba ɗaya ba mace in banda al-mu'tiqa. To ka gane a cikin al'asabatu bin nafsi babu mace sai al-mu'tiqa. Wace ce al-mu'tiqa? Mace alhajiya, mace babbar mace da ta samu kuɗi ta sai bawa ta yanta shi, to ta zama asiba bin nafsi. Ku lura da wani abu guda, kun ji an ambaci miji? Ba miji a nan kwata-kwata. Sannan kun ji an ambaci auladul ummi? Me auladul ummi? ‘Ya'yan mamanka. ‘Ya'yan me? Mamanka da ta zo da su daga wani gida misali. Eh? ‘Yan me? Li'ummai dan uwa. Yawwa, ka ji li'ummi? Ko da namiji ne li'ummi ban da shi. Saboda asibi wanda zai kusanci mamaci ta ɓangaren namiji, ta ɓangaren uba. Duk wannan gaba ɗayansu zaga suna da alaƙa ne da mamaci ta hanyar mai namiji. Don haka a miji, to me yasa aka cire miji? In kun gane karatun, me yasa aka ce ban da miji? Azzauju. Ha, miji ai yayi alaƙa da mamaci ne ta hanyar mace, ba sai da ya aure ba. To muna da al'asabatu bil ghairi kuma. Waɗannan al'asabatu bin nafsi, akwai al'asabatu bil ghair, masu yin asaba amma da wani. Akwai albintu, ‘yarka. ‘Yarka, in na ce ya, to barin ce ya kawai. Ya tana iya zamantowa asibar mamaci ne amma bil ghairi, amma ana nufin bintul ibni. Yanzu kaga wannan asiba ce amma bil ghairi. Ta ina ta samu alaƙa da mamaci? Ta hanyar ubanta namiji, ɗan mamaci. Kenan kaga ba ita ce directly ta zama asibar ba, amma babanta da yake namiji ne, shi ne yake da alaƙa da namiji mamacin, da aka sai ta zama asiba bil ghairi. Sai kuma bintul Al-ibn, ita kuma bibnil ibni. Bibnil ibni wato ɗan ɗa da ya haifi ya mace, ita ma asiba ce, kaga bil ghairi ne, ba direct ba ne. Ash-shaqiqa ita ma ta zama asiba ce saboda ɗan uwanta shaqiqi. Ka ce kama akwai namiji shaqiqi, akwai mace ma shaqiqiya. Muna yana da yata uwa ɗaya uba ɗaya, ina da yayana uwa ɗaya uba ɗaya, yayana uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ɗan uwana ne ai, al'akh kenan, asibina ne. Amma al'uktu shaqiqa fa ba asiba ta bace, sai dai ta zama al'asiba bil ghairi, ta ci albarkaci, yau yancin albarkaci. Haka al'uktu min al'abi, yar uwarka wanda kuke uba ɗaya. Wai shin yar uwarka da kuke uba ɗaya, wai mai alaka ka da ita? Inda ba dan babanka yana duniya ya haife ta ba, ta zama yar uwarka, ina ruwanka da ita? To wannan ma asibarka ce, amma bil ghairi. Allah sa kuna ganewa. A suka ce ba wanda yake mai da bint ta zama asiba sai ibnul mayyiti. Yawwa, ibnul mayyit shine ke mai da mace ta zama asiba. Bintul ibni idan akwai yar ɗa mace ko yar ɗa, ma'ana idan akwai jikar ka mace, to wanda zai mata asibci shine Ibnu ibnin fi darajatiha. Sai aka samu wani, yanzu wannan yar ɗa ne, akwai kuma ɗan ɗa, kaga layin su ɗaya. Yar ɗa ɗanka ne Zaidu, yana da ƴa mace, ɗanka Zaidu yana da ɗa Musa, kaga da Musa, afwan, ɗanka Zaidu yana da ƴa mace sunanta Maryam, ɗanka Zaidu yana da ɗa namiji sunansa Ibrahim. Da Maryam da Ibrahim, ai kaga duk layin su ɗaya, darajar su ɗaya ko? Yawwa, to wanda yake daidai ita shine asibin. An ƙarfafa ɓangaren namiji, an jefar da mace. Ba wanda yake wa asibci wa shaƙiƙi sai a ghairu shaƙiƙa kenan, har dai zuwa ƙarshe. Tab, karatu ya zo kuma ga lokaci ya zo. To waɗannan su ne ɗan takaitaccen bayani akan asibai, al'asib bin nafsi da al'asib ma'al ghair, bil ghairi da kuma ma'al ghair. Ma'al ghair ash-shaqa'iq, ma'al ghair kenan, ma'al furu al-inas, sai kuma al-akhwat min al-abi, ‘yan uwanka mata amma na uba, su ne ake nufi. To, ‘yan uwa, za mu dakata a nan. Yanzu mun yi Asabar rubu, sai babu mallahu sumun, sai ku rubuta ku sa aya a nan. Insha Allah, Allah ya ba da dama, sai mu ga ya za a yi a ƙarisa. Ina da shawarwari kamar haka. Shawara ta farko shine a ku yi ƙoƙari abin da aka koya muku. Mun karanta littafi guda biyu bango to bango, mun sauke su a nan gurin a gurguje, mun gama. Idan mutum yana so ya samu ribar ilimi, to ya yi muraji'arsa. Yanzu dai littafin da muka karanta, crash program muka yi, crash. Amma a matsayinka na malami, dukan ku masu da'awa ne, masu koyarwa, in ka je ka sa shi a gaba kaɗan bibice shi ɗaya biyu, to zai zauna. Za ka je ka yi ta da'awa da shi, ka wuce wannan alayi, wannan dai alhamdulillah ka gama da shi. To wannan kuma shine zai ƙara maka shauƙin ka rinƙa yin karatu. Abu na biyu, wannan littafin na rabon gadon, ka san larura? Duk wanda ya mai da kansa Ustaz, ya zama liman ko mai wa'azi ko mai karantarwa, in dai za a ce maka malam a unguwa, to wallahi malam wannan ya zama larura, ka san shi. Saboda ana mutuwa a unguwarku, a gidanku za a mutu, ɗalibanka za su mutu, wasu ba sa zuwa wajen alƙali, waya za su masu ce da Allah malam mutuwa aka ya za a yi? Yanzu irin kuwa su zuwa ƙauye suna da'awa, sai wani mutumin ƙauye aka yi mutuwa, aka zo aka kawo maka rabon gado, ya za ka yi?
Cewa za ka yi ku tattara kayan ku ku tafi Kano, ku je ku nemo alƙali a Gombe ko a Kaduna ko a nan, me amfanin ka? Da aka ku tsaya ku koye shi da gaskiya da fahimta. Abu na farko shine ku haddace waɗannan baitukan, shine zai gane ka gane mutum nawa ne suke cin rabi. Ana gaya maka mamaci ya mutu sai ka ce a gaya maka magadan shi wane wane, ana cewa wane zaka ce wannan shida zai ci, wane wannan biyu zai ci, wane wannan 1/8 ne, wane wannan kaza ne, saboda ka haddace. Idan baka riƙe ba, bai da bambanci da wai 'ya'yanka ne da ka haife su amma baka san sunansu ba. Ƙwarai kuwa. Amma ya kake iya riƙe sunan ɗanka? Saboda kullum kana kiransa kana ganinsa. To wannan littafin ya zama abokinka kullum kuna tare har lokacin za ka yi mastarin ɗinsa. Ana ɓarna, ana abubuwa na rashin gaskiya a kotuna, wasu alƙalan babu ƙarfin ilimi, babu zurfin karatu. Alƙali ne kawai alfarma aka yi masa ya zama alƙali, baya iya. Da yawa akwai alƙalan nan an ba da rabon gado sai sun je sun kai wa wasu sun raba musu. Wani boko ya yi kawai zuwa ya yan legal ɗinsa da yan diploma aka gama mai turanci, wanda ya koya mai ɗin bai iya ba sosai, shi ma wanda yake koyan bai iya ba, kuma an zo an ba shi shine alƙali an ɗaura mai rawani, ya za a yi daidai? Haka ake kwama cala a ƙauyuka wajen rabon gado saboda ba karatu. Ku ne za ku yaye wa al'umma baƙin ciki da damuwa, ku karanta don Allah ku yaɗa. Don haka ku fahimce shi, ku riƙe shi, ku ƙarasa karanta shi. In Allah ya so yadda idan na koma Kano lafiya, zan shiga studio, zan karanta baitukan gaba ɗaya a waƙe. Zan yi rikodin ɗinsu da bidiyo da audio. Zan turo muku ta hanyar kafafen yaɗa labaranmu da muke da shi. Ka sa a waya kana ji kana bi kana ji. Yanzu ka ga mun tsira da baitin ya zauna a bakinka. Na ɗaya kenan. Na biyu, muna da hanya kamar haka. Idan an yi wani tsari karɓaɓɓe da na gamsu da shi, wannan daga gare ku ne. In kun yi wani tsari karɓaɓɓe gamsasshe da na yadda da shi, to zan iya warewa wani lokaci a cikin lokutan da nake da shi in zo na ba da kwana 2 kamar wani weekend, in dakatar da abin da nake, mu sa wani crash program, mu samu wani wuri mu zo mu zauna tun daga safe har dare muna karanta littafin nan, muna sharhi, ana recording. Mu tsaya mu ci abinci, mu yi sallah, mu ɗora. Gobe ma na yi. In Allah ya sa mun sauke shi, alhamdulillah. In ba mu sauke ba, to sai ku je ku ci gaba da muraji'arsa. Zan daɗa samun wani lokaci kuma in daɗa waftowa, sai yanzu sai na muku kafin dai shekarar ta zo sai mu sauke shi. Kamar yadda na zauna a nan a haka, yanzu da azumi ne a bakina, yanzu albarkacin Ramadan ne aka ci. To zan iya zuwa wata ran na gaya muku in an yi tsarin da na yadda da shi, dan kaga ba zan je in kashe aiki na can yanzu in zauna a nan, wani ya tafi kasuwar ƙauye, wani yana gona, a'a wani ya je Gombe baya nan, a'a ba zan yadda da wannan ba. Don haka yanzu ku kawwana wata lajina, wani lajina, in nace lajina wata mahaɗa ta almajiran wannan miras ɗin, almajiran wannan majalisin. Ka gane ko? Tullabu majlis al-ansar bi Kumo. A sa sunan kowa da lambar wayarsa. Idan mai WhatsApp yana yi, a yi. Idan na gama sai in danno muku karatun sai ku ta bibiya. Idan an sa sunan kowa, na ga iya adadin mutanen da suka yadda, they've committed themselves cewa za su ci gaba da karatu. Za mu iya sa wani littafin ma ba shi ba. Wane da wane kowa ya san wane, wane da wane kowa ya san wane. Wataƙila wata ran ku kira kanku ku zo ku yi muraji'ar littattafan da muka koya. To idan kun yi, kun rubuta suna da lambar waya da anguwa da adireshi, to sai a yi group, WhatsApp group misali, ba wanda za a yi ta tura abubuwa shirme da gaisuwa mara amfani ba, kawai karatu ne a ciki. Wataƙila mai sharhin alfiya ta hadis ko mai sharhin alfiyatul al-iraqi ko alfiyatu Ibn Malik ko wani littafi ko nuzha ko wani abu, sai a turo muku sai ku rinka bibiya. Wataƙila ma za ku iya zama ku yi mudarasarsa ku riƙe. To in kun yi wannan tsarin, in na gana gamsu zan iya waran lokaci, wata ɗaya, wata biyu, uku haka, in na rage ayyuka zan yi muku. Khasatan dan wannan karatun zan zo. Kar a ɗora mu wani wa'azin ƙauye ko zuwa wani guri, a'a kawai wannan karatun ne kawai.
Kuma karatu ne yini gaba ɗaya. Yanzu mu a Kano yadda muke yi, idan muna so mu sauke littafi da ɗalibanmu, sai in ɗebe su sai mu tafi wani ƙauye ko wani gari, kamar mutum 50, mota uku, huɗu, biyar, sai mu sa littafin nan tun daga ranar Juma'a. Wata Juma'a za mu ɗauka da la'asar, za mu zauna a masallaci muna bin littafin nan, muna yi, muna yi, muna yi, sai mun kwana cir. Washe gari ran Asabar da asuba mun sauke shi, sai a ce to a tafi gida. Kowa kuma sai je ya ƙarasa baccinsa a gida. Amma fa duk littafin da muka dira shi wannan muka masa karatun kwanan sai mun sauke shi. Wannan ɗalibai masu himma da ƙoƙari kenan. To kuma wannan ɗin tsarin da za mu yi, ko ba mu kwana ba sai mu yi ni mu zo ƙarfe 8 ko 9 mu yi ta fafatawa, ba za mu gama ba sai 10n dare. Wallahi duk littafin da muka sa shi gaba, ai ba matsala in dai akwai abinci, in dai za a samu abinci mai kyau. Wannan kuma abinci ba matsala ba ne, za mu yi girki lafiyayye mu ci sosai, mu zo mu zauna mu yi ta bugawa. To duk littafin da muka masa wannan karatun, wallahi sai dai ya zama saura. A ce mun yi, na zo ranar Juma'a misali, na huta, Asabar mu fara fafatawa, washe gari Lahadi mu buga, ran Litinin da asuba an hau hanya an koma Kano. Wani ma bai san na zo na yi ba. Ga abun rikodin nan da na waya da na waye duk kuna da shi. To haka ake karatu yanzu a zamanance. Crash, duk ɗalibin da ya ido yana iya ganewa, to sai a masa haka. To zan yi haka. In ko ba haka ba, akwai second option, shine zan iya shiga studio a gida in sa kyamara a gabana, in fassare littafin, in yi sharhin kamar kuna gabana, ko in sa wasu ɗaliban nawa in sa su a gaba in musu sharhi kamar ina muku, a yi rikodin ɗinsa a audio, a yi rikodin ɗinsa a video, sannan sai in turo muku. Kaga shi ma wannan wata hanya ce in case of wai ko da ban samu zuwa ba. Kun fahimci wannan? So ina so ku haɗa kanku. Wannan haɗuwa ce ta albarka, haɗuwa ce ta alkhairi, ilimi ne ya haɗa mu. Kuma ina so na gaya muku, wannan hanyar ta karatu ita ce take tabbatar da jagoranci da shugabanci. Ku rabu da hayaniya, ku rabu da ruɗu, ku yi karatu. Malam, karatu ake yi yanzu. Kar ku zo ku yi ta jan mutane akan zafin kai da faɗa da juna da ƙiyayya, ba wani ilimi, ai tafatawa ta rashin kirki, ba karatu. Ku canja yanayin garin, ku canja uslubin da'awar da ilimi. Ya zama malami ya zauna ya bi littafi, ya saurari malami, ya san karatu. Ba wai zafi da zaƙin baki da hayaniya kawai shine malanta ba. Mutum ya zo ya ta ɗaura rawani ana malam malam, ko bai san komai ba. Kana yaudara kanka, kana ɓata kanka lokaci. Wallahi ku yi karatu. In ba ku yi ba, wannan ƙannan naku da jikokinku su za su zo su ce su wane wane sun wuce mana gaba, amma sun cuce mu, ba su yi karatu ba. Akwai abin da wallahi idan ka ji ana yin sa a wani gurin sai ka ce yanzu kai ɗin, yanzu kai malami ne kai yanzu a garin ku, kai malami ne a garin ku, kai malami ne. Ana ba mu labarin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, irin haɗuwa da suke da Larabawa, 'yan Saudiya, 'yan ina, taron kaza, taron kaza. Yana haɗuwa da manya-manyan malamai a duniya suna abin nan. Duba Gumi a Najeriya rahimahullah, ya ce wallahi idan na je na faɗa cikin malaman nan, wallahi ko magana ba na iya yi, saboda me? Farcen su ban kai ba a ilimi. Alfarma na ci dai kawai na wakilci Najeriya, amma ba wai dan matsayina ya kai ba. Yanzu ni ɗin nan da yanzu da kuke gani ni ne lamba ɗaya a gaban ku, ina ta muku magana kun yi shiru. Akwai inda in na je na tsunduma cikin wasu ƴan uwana masu karatu, wallahi ko ɗaga hannu ban isa ne ba. Ɗaga hannu. Akwai wallahi inda nake zuwa karatu a Misra, wallahi a gaban malamin ban isa na zauna ba, saboda ban kai ba. Amma ni kuna gani na kaza ne. Haka ilimi yake, wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Amma ni da kaina in zo gaban wannan malamin yana darasi, wai in zauna a gabansa, wai ina jin na kai, bai isa ba. Saboda mai malaman da suke kewaye da shi ɗaliban manya-manyan mutane ne, sun shekaru suna karatu, sun haddace abubuwa, Allah ya ba su lokaci da dama. Muku nan Najeriya rabi neman abinci, rabi neman karatu. Da haka ku tsaya ku yi karatu na gaskiya. Ku ne ruhin garin, ku ne idan garin. In kun ja mutane akan ilimi za a samu nasara. In ba ku ja mutane akan ilimi ba, al'umma ku suna son addini, ko shedan ya san ana son addini a garin nan. Amma matsalan shine akwai mislead, a ja mutane ba a daidai ba. Duk wanda yake ba ilimi ya jagoranci mutane, zai yi jagorancin amma babu samara, ba za a samu biyan buƙata ba.
Da haka ku yi karatu, ku riƙe karatu, ku yi haƙuri da talauci, ku yi haƙuri da buƙatar yau da gobe, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi ilimi. Fahfaz fa kull hafizin Imam, haka mai littafin ya faɗa. So wannan shine ƙarshen darasin mu insha Allah, saboda gobe za mu rufe duk karatukan gabaki ɗaya, kuma na san za mu zama akwai baƙi da za su zo nan rufe karatun mata, ba za mu iya sake karatun ba. Sai ku sa alama a nan muka tsaya. In Allah ya sa da za mu ci gaba da magana da wayoyi, a damar in ta samu daidai zan iya yin ɗaya, ko wancan na farko da na faɗa ko kuma wannan nabi da na faɗa. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya albarkace ku, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku nasara akan duk abin da kuka sa gaba. Duk wanda yake jan mutane yake jagorantarsa, Allah ba shi haƙuri ya ja mutane. Zan dakata a nan. Ina ba 'yan uwa masallata haƙuri, mun ɗan yi overtime. So wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.